Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin kashi na 12.
Gaba ɗaya suka rasu, don babu wanda ya tsira a cikin motar, ta iyayen mahaifiyata. Shiru ta tana share yan ƙwalla daga idanuwanta. Jawo ta Dija ta ce, gaskiya labarin akwai abin tausayi, yanzu mu je mu sallah sai mu ci gaba ko? Kai ta gida mata. Wani sashe na zuciyarta yana buƙatar son zuwa kwana ɗinsu. Ta tabbatar idan har ta zauna nan har Wuke ne gare bata je ba san bata kyauta musu ba. Ko ba komai Bandi ta damu da ita, ta kuma nuna kulawarta a kanta. Momi, zan je room ɗinmu yanzu, amma ba zan jima ba zan dawo. Ta yi magana tana kallon idon Dijet. Tashi Ummi ta fita da ɗan sauri ta yi room ɗinsu. Shiru kaman ba kowa, duk da ta san lokacin dawowa daga MSS yayi. Mamaki ne ya ishe ta, da sauri ta buɗe rafin kwana ɗinsu. Hasken wutar da ke ɗakin ne ya haska mata Bandi. Tabbas idan ba ƙarya idanun ta suke ba, kuka take yi. Hannu ta saka za ta riƙe ta, da sauri ta buge ta tace, kar ki yadda ki taɓa ni. Bandi, me ya faru? Ta tambaya cike da mamaki. Ban sani ba. Na yi Allah wadare da halinki, na yi kaucin saninki. Kuma ki sani ba zan taɓa zama da mai saɓon Allah irin ki ba. Ban taɓa zaton zuciyarki za ta iya aikata mummunan abu har haka ba. Ina Bandi, ta faɗa da tsawa ta hanyar dakatar da ita da hannunta. Shagege ta sake baki tana kallonta, wato idan ta babu kwalli har tana da bakin da za ta mata tsawa. Ko kisan kai na aikata bai kamata ki jefe ni da waɗannan munanan kalaman ba, ballantana ban aikata miki komai ba. Hasali ma ban san akan me kike magana ba, ta faɗa cikin sanyin murya. Ba ta fatan hasashenta ya tabbata, ba ta son kowa ya san abin da ya faru tsakaninta da Dijet. Me zai kai ki wajen Dijet har ki zauna haka? Ɗazu na gan ku da idona, duk abin da na faɗa miki akan ta kin toshe kunnenki har kika bari zuciya da soyayya suka taki suka kake ga halaka. Sai ki tanadi kalmomin da zaki kare kanki a wajen Ubangiji. Da ki aikata lesbian gara ki je ki aikata zina, ya fi miki sauƙi. Tunda ta fara maganar ƙarshen Umme ke buga fat fat, ya sace da zanubin da ta ɗauka. Me yasa bata bi abin da Bandi ta faɗa mata ba tun farko har ta bari zuciyar da ta kai ta ta baro? Dafa kanta ta yi hankali ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawa yake zuba daga idon ta ɗaya na bin ɗaya. Hakika ta tafka babban kuskuren da babu yadda za ta gyara shi. Yanzu ya za ta yi? A inda take jin Dije da zuciyarta ba za ta iya rabuwa da ita ba, don ta zama bugun zuciyarta, ba ta jin za ta iya rayuwa idan babu Dijet. Kukan da take ne ba Banta ta tsaye, a take jikinta ya sanyi. Da na sani game da nadamar maganganun da ta faɗa mata tai. Ta rasa me yasa ta kasa control ɗin kanta har ta bari haka ma ya faru. Jiki a sanye ta tashi ta dafa kafaɗar Rumin ta ce, ki haƙuri, na san magana ta ta ɓata miki rai, amma ba yanda na iya ne. Daga yanzu ba zan ƙara shiga sha'aninki da Dijet ba. Duk wanda rai wa daɗi ai bai kai wa mai shi ba. No, baki fahimce ni ba Bandi, ba haka nake nufi ba fa, abin da ya faru nake kai sa. Sai dai ban san ta yadda zan fara gyara kuskure na ba. Idan har haka ne to ki fita harkar Dijet. Ki goge abin da ya faru tsakaninki da ita. Ki manta da wani abu da ya faru. Ki ta istighfari, inna lillahi yaghfiru dhunuba jami'an. Lalle Allah mai yanke dukkan zanubai ne baki ɗaya. Tunda Bandi take maganar kallon ta kawai Ummi ke yi. Ta san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Shiru ta har tsawon minti 10 kamar ba za ta yi magana ba, sai ta ce, kin san abin da kike faɗa kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba fa. Dijet bugun zuciya ta ce, yanda hanta da jini ba za su taɓa rabuwa ba, haka ni ma ba zan taɓa iya rabuwa da Dijet ba. Da ma za ki canza wata magana da ta fi. Ras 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 haka gaban Bandi ya dinga bugawa, wanda da za ka matso kusa da ita za ka iya juyo bugun zuciyar tata. Wani irin zufa ne ya shiga tsatsafo mata, a take ta fara ganin duhu ya ziyarci ganinta. A hankali ta dafa jikin lokan da take tsaye a kusa da shi. Da sauri Ummi ta je ta riƙo ta, dakatar da ita ta hanyar yi mata alama da hannu. Tsawon mintuna 5 tana wannan yanayin kafin ta samu ta saita kanta ta dawo daidai. A hankali ta tashi za ta fita daga ɗakin. Domin kuwa muddin ta ci gaba da ganin Ummi a wannan lokacin bakin cikin ta ba zai gushe ba. Har za ta fita Ummi ta riƙo hannunta. Don Allah ki tsaya mai magana, ya kamata ki fahimce ni kamar yadda kike fahimta ta a koda yaushe. Cikin sanyin murya take mata maganar da yadda dole ba za ta iya kauce buƙatar ta ba. Me zan ce miki bayan kin riga da kin gama yanke hukunci? Ta tambaye ta ciki ciki. Ba wai hukunci na yanke ba Bandi, baki san zafi da raɗaɗin soyayyar mace ba ne. Duk yadda na so ya Nabil bai kai rabin yadda nake son Dijet ba. A lokacin da Abu ya raba ni da ya Nabil, ban ɗauka rayuwata za ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata ba. Amma a hankali komai ya wuce, duk da shi ne mutum na farko da na so. In fact a kansa na san me ya so tun ina ƙarama. A yanzu da nake son Dijet sai ina jin idan har aka raba da ita rayuwata ce aka kawo ƙarshe. Ya kamata ki fahimce ni, ki saka ni a hanyar da zan ga haske. Na tabbatar a duhu nake, kaina ya kulle. A yanayin da take maganar kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa da gaske take maganar har cikin ranta. Haba Ummi, ban yi tunanin hakan ba. Ban taɓa tunanin Za ki iya taya ɓera barna ba. So irin na mace halaka ne. Ki kwantar da zuciyarki, ki wahalar da gangar jikinki. Kana ga fashin mahalicinki, ba za ki taɓa samun sayida a zuciyarki ba. A koda yaushe cikin kunci za ki kasance. Babu alkhairi sama soyayyar jinsi. Ido cikin ido suke ganin juna. Zuwa yanzu zuciyar Ummi ta karye. Ba ta so ta sake aikata laifi wa mahalicinta. Alhalin tana sane. Yanzu ya za ta yi da rayuwarta? Inna lillahi. Shi kawai ta shiga maimaitawa a cikin zuciyarta. Riƙo hannuwanta duka biyu Bande ta ce, ki yi wa zuciyarki adalci, ki tsaftace ta da ambaton Allah, ki nisanta ta daga Dijet, saboda ita ɗin halaka ce kuma babu alkhairi a tattare da ita. Ki ƙoƙari ki nemi gafar mahalicinki. Fuske hannuwan da ta yi saboda kalaman Bande sun yi sauri. Bai kamata ta ce hakan ba sam, saboda Allah ke shirye da bayansa. Me yasa koyaushe kike aibata ta maimakon ki mata addu'a? Ko kin manta cewa kaddarar rayuwar mutum ba hannunsa take ba? Duk yadda ka kai wajen ganin mutum ya shiryu, mutum Allah bai tabbas ba zai shiryu ba. Tun kafin a haifi mutum Allah ya shirya masa rayuwarsa. Shi dai nasa bi ne kawai. Zan tsaya mata, zan yi amfani da soyayyar da muke wa junanmu wajen ganin na zamo silar shiryarta insha Allah. Soyayyar da muke yi wa junanmu ba sai tashi a banza ba. Duk wahalar da zan sha zan jure, muddin a kanta ne, saboda ita ce mutum ta farko da ta nuna min soyayyar uwa tun bayan rasa mahaifiyata da ne. Na barki lafiya. Tana gama maganar ta tasa kai ta yi waje. Bandi ba ta yi yunkurin tsare ta ba. Hasali ma haushin kanta ne ya cika mata zuciyarta. Me yasa idon ta ya rufe ta manta da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tabbas ita ce ta yi kuskure, ko da tana son Ummi ta gyara, ba ta wannan sigar ya kamata ta zo mata ba. Astaghfirullah, Allah na tuba. Abin da ta furta a zahiri kenan, wanda ya daidai da shigowar Layu. Lafiyan ki kallu Hafsa? Layu ta tambaya saboda ganin yanayinta. Bayanin abin da ya faru ta yi mata. Kai cu, Layu ta faɗa lokacin da take zama a bakin bank. Me yasa kika manta hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke cewa ana tara halittar ku ne a cikin mahaifiyarku tsawon kwana 40, tun yana maniyyi har ya zama gudan jini, bayan kwana 40 sannan ya zama gudan tsoka, bayan kwana 40 sannan a aiko masa da mala'ika a lokacin da zai busa masa rai, kuma ya umarce shi da kalmomi guda huɗu: rubutun arzikinsa, ajalinsa, dan wuta ne kuɗin aljanna. A lokacin sai rantse da Allah wanda ransa yake hannunsa, sannan ya ce lallai ɗaya daga cikin ku zai ta aikata aiki irin na yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa aljanna bai fi zira'i guda ba, sai littafin sai rinjaye sa, sai ta aikata aiki irin na yan wuta kuma ya shiga wutar. Haka ɗaya daga cikin ku zai ta aiki irin na yan wuta, sai ya kasance tsakaninsa da ita bai fi zira'i guda ba, sai littafin sai ya juya ya ta aiki irin na yan aljanna kuma ya shige ta. Wani hadisin kaɗai ke duba da shi ya isa ka daina yanke wa mutane hukunci kai tsaye. Abin da kika yi tabbas bai kyautu ba Bande. Kuma irin haka ma a cikin nasiha zaki mata magana ba kai tsaye ba. Don Allah ki gyara. Insha Allah zan gyara, na gode sosai Layu. Ina su Bulashi take? Tana gindin burtsatsen, mun tattara wankin fa, sabulun muka duba ba mu gani ba, shine na zo ɗauka yanzu. Ok, mu je kawai, ni ma bana son zama. Ta yi maganar a daidai lokacin da ta tashi daga bakin gadon. Layu ta buɗe loka ta ɗauko sabulu suka fita. Lokaci mai tsawo Ummi ta ɗauka a ƙofar room ɗin. Dija tana karanta wasiƙar Jaki, sai dai duk abin da take yi tamkar lalube ne a cikin duhu. Bata gano mafita ko ɗaya ba. Duk abin da za ta hango bai kai mata Dijar ba. A yanzu za ta iya cewa ita kaɗai ce a duniyarta. Hannu ta saka ta share hawayen da suka tsayawa daga idanuwanta. Shirin da Dija ta gani ne yasa ta fitowa don ta aika a kira mata Ummi. Ga mamakin ta bakin ƙofa ta tare da ita tana share ƙwalla. Kikam ta tsaya tana kallon ta ba tare da ta san da wanzuwar ta wajen ba. Ta game da cewa, Dota, me yasa miki kike kuka nan? Dija ɗan fanyo? Murmushin ƙarya ta kwakwalo ta ce, no, abu ne ya faɗi min a ido ne, shine na tsaya nake ƙoƙarin cirewa. Yanayi da ta yi maganar kaɗai ya gwada wa Dija da gaske ƙarya take. Da ke ‘yar duniya ce, sai ta share batun ba tare da ta bar ta haka ba, ta ruwa hannun da suka shiga ciki. Already ta jiƙa Indomie, sannan shiga ta siya ruwan ta fasa sadin a kai, ta zuba yaji da sauce ɗin Indomie. Yau zo ki ji yadda ƙamshi ke tashi, aika ce wanda aka shirya lafiyayyen girki ne, best ɗin 'yan makaranta kenan. Zaune da Ummi ta yi ta shiga bata abincin a baki har sai da ta ƙoshi kafin ita ta ci. Suka yi sallar isha'i, suka shirin bacci. Daga nan Ummi ta ci gaba da bata labarin rayuwarta kamar yadda ta fara bata tun fari. Tsayawa faɗin irin tashin hankalin da suka tsinci kansu ma ɓata lokaci ne. Mutuwar su ya matuƙar girgiza ƙauyen Sabon Gari. Aka yi musu sallah a cikin garin Lanzar, aka kai su makwancinsu. Tun daga wannan lokacin mamata ta da silent, idan har kaga ta yi magana babana ne. A gefe ɗaya idan mazajen gidan sun fita, Hajiya ta shiga gallaza mata kenan da habaici da bakar magana. A cewar ta ita ɗin juya ce, tun daga shi shekara da shekaru ta kasa haihuwa. Duk abin da ke faruwa mamata bata taɓa faɗa baba ba, sai dai ta shiga ɗaki ta kukan ta ta share.
Dan ta ko'ina Hajiya ta girme mata, ita ko tana jin nauyin duk wanda ya fita. A haka dai ko samu Hajiya ta samu ciki, zo ka ga farin ciki a gun baba da Abba, hatta mama babar ta baya ba, to wani aikin Hajiya ita take yi. Wani lokacin ma idan ta dafa mata abinci sai ta ce ba za ta ci shi ba, ta ce kaza za ta ci, ma'ana ga abin da za ta ci, haka za ta dafa mata ba tare da nuna kosawarta ba. Duk da ita Hajiya tana mata hakan da biyu ne don ta kai ta bango. Abu ɗaya da bata sani ba shine shi mutumin ƙauye a ko ina yake yana da kara, ko da ya takura na abu ba zai taɓa nuna ba. Lokacin mutanen ƙauye suna da kara fa aino. Wata 9 cif Hajiya ta haifi ya Nabil, wanda ya ci sunan mahaifinsu. Asalin sunan shi Muhammad. Ya Nabil ya tashi da gata da so da ƙauna na iyaye. Duk ta ko'ina da shi yake ji, bai san wani abu wai shi ɓacin rai ba. Yana da shekaru 2 Hajiya ta kuma samun ciki ta haifa Anisa. Bayan da Abba bai ba akan zai sa sunan mahaifiyarsu, amma fira take a cewar ta ai Nabil mahaifin shi ne. Don haka wannan mahaifiyar ta za a saka, ba dan ya so bai saka mata sunan Ramatu. Tsangwama da habaici sosai ya karu ƙarara. Yanzu Hajiya da ke gwada matsanar mama a gaban kowa. Zuwa yanzu hatta baba ya san irin zaman da suke, sai dai a kullum nasa da ita yake akan haƙuri da rayuwa. Shekara 2 da haihuwar Anisa aka samu ciki na. Za ki ga farin ciki a wajen Abba da mama. Duk da ita nata a cikin ranta take burinta kawai ta gajininta. Wata 9 daidai aka san ta launi. Kamar yadda kika gani ina da kyawun daidai gwargwado, ina da haske amma ba can ba. Idanuwa na manya ne kamar yadda suka yi daidai da ramfas ina da hanci na ɗan das. Sunan mahaifiyarsa Abba na ci. Tun ranar da aka haife ni Abba yake nuna min ƙauna a zahiri. Tun ina ƙarama na taso na ga kuma hakan yanzu. Ba don kuma yake ƙaunata ba, sai da kasancewar sunan mahaifiyarsu na ci Ruƙayya, shi da kansa ya samu wani. Wannan soyayyar Abba shi ya ja min sana'a wajen Hajiya. Idan da wanda Hajiya ta tsana a duniya to ne ce. Na tabbatar da za a bata bindiga a ce ta kashe wanda ta fi tsana'a, ni za ta kashe. Wannan soyayyar Abba shi ya ja. Lokacin da na kai na shiga makaranta Abba ne ya sa ni. Zarfin ya kai ni, Anisa da Nabila kuma ya kai su Prince and Princess. Wannan abin ya ƙona ma Hajiya rai sosai. Akan mai zai bambanta mana makaranta, amma bai saurare ta ba. Kadarar rayuwa ta juye tun daga lokacin da nake primary 6. Bana manta wata rana wanda ya kasance ita ce ranar bakin ciki a gare ni, duk da kasancewar yana da ƙarancin shekaru. Bayan Abba ya ɗauko ni daga makaranta, kai tsaye gida ya da ni a maimakon gidan kawo da zai kai ni, saboda bikin auren ƙanwar Hajiya da ake yi. Ajiye ni ya gidan ya fita da ni ya ɗauko sa Anisa. A wannan ranar ne mai afkuwa ta afku, a wannan ranar ne na rasa kimata na ɗiya mace, duk da ban san kaina ba, ban san komai ba. Bayan fitar Abba, Iman, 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 ihu da hayaniyar 'yan hostel ne ya karaɗe ko ina a cikin hostel ɗin, wanda ya sa Ummi dakata da bata niyya ba. Jin Iman da ake kira ne ya sa hantar cikin ta kaɗawa, don tabbas Bandi ta taɓa bata labari. Jikinta ne haurawa. Jawo ta Dije ta yi ta tashi ta kashe wutar ɗakin ta jawo musu bargo. Ba za ta taɓa tunanin akwai mutum ba. Firgigita baje ta tashi daga baccin da take saboda hayaniyar tsaye room ɗin su yayi, don gaba ɗaya sun gudu, ita kaɗai aka bari da Allah ya ɗora mugun nauyin bacci. A hankali ta silalo daga kan bunk ɗin ta shiga ƙasan bunk ɗin ta riƙe bakinta, jikinta na rawa. Motsin shigowar mutum ta ji wanda ya ƙara razana da ita, kamar wanda ya san tana cikin ɗakin. Kwanan siyayya ya ɓalla loka ya cire ledar garin kwaki da na shiga da ledar Omo, ya buɗe madara da bambita ya haɗa su waje ɗaya. Har zai tafi ya ji numfashin mutum, da sauri ya leƙa ƙasan gadon. Dallare mata ido da torchlight wanda ya sa ta tsala ihu. Shegiya, kowa yana gudu yana ihu ina jin daɗi, shine ke bari ki labiya nan ko? To yau taki ta ƙare, dan ubanki sai na ci ubanki. Daga yanzu idan kin ji ana gudun Iman, ke ma za ki ɗibi na kare. Yana gama maganar ya jawo ta da ƙarfi har ta saki ihu tana neman mai cetanta, amma babu kowa da zai cece ta saboda kowa ya yi ta kansa. Ihu take sosai tamkar ranta zai fita, amma bai ji ya rabu da ita ba. Hasali ma sandar gorar da suka ajiye na dukan Iman ɗin gardi shi ya ɗauka ya bubbuga mata sosai, ya naɗa mata dukan tsiya, ko motsa ɗan yatsanta ba za ta iya ba. Ya tarwatsa komai daga cikin lokan ya yi gaba abinsa. Bayan kuma ya nutsa ne aka ringa dawowa hostel a hankali. Mutane da yawa tsorace suke da lamarin, haka ne yasa wasu ba su dawo hostel ɗin ba ma. Yan room 5 na shiga ɗaki suka jiyo numfashin Abaji yana sama yana ƙasa, da sauri suka yi kanta. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, duk irin bakin Abaji kasa magana ta yi. Tausayi ta baya Bandi, hakan yasa ta ɗebi cakwal daga kwalon da suka ajiye ta haɗa wuta ta sa ruwa ya zafi suka gasa mata jiki. Zo ka ga ihu da kururuwa, duk yanda ka so gintse dariya ka sai kayi saboda yanayin yadda take yi. A ɓangaren Nijar kuwa, tunda ta shigar da Ummi cikin jikinta ba su sake wani motsi ba. Bayan ta haɗa bakin soje ɗaya suna shan ɗumin juna. Yanayin yadda suka ji kaɗai ya isa ya mantar da su komai. A haka bacci ya ɗauke Dijat. Ita kuma Ummi idan ta bushewa ya gabanta sai faɗuwa yake, tana mugun jin tsoro a ranta. Bata san iya tsawon lokacin da ta ɗauka ba kafin bacci ya ɗauke ta. Ko da gari ya waye.
Duk wajen da ka wuce hirar Iman ne. Wasu su ce sun gan shi, wasu su ce mace ce ke shigar namiji, kowa dai faɗar albarkacin bakin sa yake. Abace ta kalli yan room ɗinsu a gindin hall ɗin store, saboda a wajen suke tara kayan su idan za a yi inspection. Ta ce, "Na rantse da Allah gardi ne, Iman ba mace ba ne, na gan shi rayal aini." Da sauri wasu da suka kama hanyar hostel suka dawo saboda son jin tsegumi. "Ba mu sha a baje," su Flash ta faɗa, "ya mun magana, ya kuma jawo ni daga ƙasan bok kafin ya mun bugun jakkai." Dariya suka ƙirƙire da shi suka ce, "Ba ki ga yadda ya canza miki halitta ba fa. Na rantse da Allah idan har kika ki ba, ba ƙaramin muni zaki ba. Ke kin ga yadda halitta ke ya canza kuwa?" Ƙara fashewa da dariya suka yi. Ƙarshen ƙuluwa a baje ta yi tashi ta yi da ƙyar ta yi hostel ranta a ɓaci. A hanyar shiga suka ci karo da Richard, saboda ta samu labarin abin da ya faru za ta neme ta ta ji yadda aka yi, don dai ta ɗauka ƙarya suke. Tana haɗa ido da ita ta saka dariya sosai. Dijat ke dariya irin na basawa har tana buga ƙafarta. "A'a, Abaje, ashe dai da gaske ne an baje ki jiya, tabbas kin ji sunan ki Abaje." Yanayin yadda take dariya ya ƙara kular da ita. Wallahi da wata ce sai ta zage ta. Wucewa ta niyyar yi, amma sai Dijat ta daka mata tsawa. "Shegiya, ba magana nake miki ba dan ubanki da har zaki wuce. Wa ma ya sani ko kwartanki ne ya biyo ki ya laliba ki. Allah ya tsare ni da kwarto. Yo ai gara ma kwarto akan mace ta lalube ni." Ta faɗa cikin zuciyarta fa. A zahiri kuma ta ce, "Ni ban ma san abin da ya faru ba, bacci nake. Da na tashi ne na ɓuya, ban ɗaukar zai shigo hostel ɗin ba." "Ok, to ki je dispensary ya duba ki, ki kuma rage mugun bacci saboda ba shi da amfani." Wucewa ta yi ba tare da ta jira amsar ta ba, yayin da ta shiga duba duty portion. Ta duba na baka sai da ta ga komai normal kafin ta koma hostel. Har a lokacin Ummi na bacci, tashin da ta yi wanka suka yi breakfast kafin inspection supervision su zo. Zaune suke a saman bishiya suna tsinkar furen da za su yi decoration. Karewa yanayin bandi kallo su Flash ta yi ta ce, "Wai don Allah me ke damun ki ne kwana biyun nan? Gaba ɗaya yanayin ki ya canza. Sai gashi wai na ƙara tabbatar da haka. Duk lokacin da za mu zo tsinkar furen ɗin nan, ke ce kan gaba wajen tarawa. Amma sai gashi yau kin gaza yin haka. Bana jin daɗi ne, ina gama zan kira gida ne a zo a tafi da ni," ta faɗa hankali. "Amma kuma kin san bai kamata ba ana tsakiyar term ki tafi, kar ki manta yanzu JSS 3 muke, term ɗaya kacal ya rage. Bayan wannan mu tafi SS5, idan kika samu matsala fa?" Splash ta sake jiwa mata tambayar. Jintai tana ɗan nazari kafin ta ce, "Haka ne Splash, komai sai da lafiya ake yin sa. Zan je dispensary na karɓi magani, na gode da kulawa." Hirarsa suka ci gaba da yi har suka gama tsankar furen suka sako suka koma hostel. Bayan an gama inspection goma ya nutsa ne hostel ya ɗauki shiru, wasu sun tafi wanki, wasu sun tafi meeting na ƙungiyar da suke, wasu kuma sun kwanta suna bacci. "Dota, baki ci gaba da bani labari ba," Disha ta faɗa mata bayan sun gama breakfast. Ummi ta ce, "Zan baki yanzu ma ki gyara zamanki." To masu sauraro, kuma ku gyara zaman ku domin jin ci gaba da labarin Ummi wani za mu da muku ɗauke da shi a cikin kashi na 13. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Sai dai fa kada a manta, wanda bai danna subscribing fa ya latsa mana subscribing domin zuwan shirye-shiryen mu gare ku da gaggawa idan mun ɗora. Mun gode matuƙa gaya. Bisalam.